Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko kashi na 30 na marubuciya Asma Babba, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kwana Hamida 10 a gidan Mimi. Mimi ta haɗa ta da Gwaggo Sara ta ce su koma gida. Da ne ya zo ya ɗauke ta da kansu. Yana zuwa ya iske har ta cakare cikin les sabo dal tana kamshi, ya ɗauki jaririnsa. Ta rataye jakarta tare da yi wa Mimi sallama suka tafi. Suna zuwa gida Hamida ta ga an ƙara gyara gidan, an canza sababbin abubuwa. Komai an fitar da sababbi, an sa sabo. Baki ta saka tana mamaki, gidan ya ƙara burge ta sosai. Ciki ta shiga kayan ta ya taya ta suka shirya. Aslam ne ya farka a bacci yana tsala kuka, ta ɗauke shi ta fito. Ta zauna a falo, shi ma yana falo Nabil yana kallo. Sai kallon ta yake yi, ya ce kin ga yadda ke ƙara kyau kuwa ke da baby? Gaskiya ka daina min irin wannan kallon, domin ni wallahi bana son daga kallon nan kuma a canza lissafi, saboda yadda na sha wahala wajen haihuwan nan. Ka bari ya fara min allurar tsarin iyali, saboda gaskiya tsoron haihuwa nake ji. Nufinki daga haihuwa ɗaya zaki haƙura, wallahi baki isa ba, ina laifin ma ki haifo min uku. Sannan sai ki fara planning ɗin. Tuni kuka ya ci ƙarfin Hamida, ta ce uku fa ce, ba zan iya ba, mahaifata ba ta da ƙwaro. Yaro ya karɓa ya kai wa Gwaggo Sara ya dawo. Ya ce kin ga idan za ki fahimce ni ki fahimce ni, ba na son ki ɗauko rigima, rigimar da ba ta da tushe. Duk mutanen da ke gani a duniya ai da haka suka yi, wasu ma sun fi ki shan wuya, amma za ki ɗauko rigima daga dawowarki. Ba na son abin da za mu ɓata. A haka dai har ya shawo kanta suka kwanta. Washe gari ne bayan ta je ta yi wanka, ta dawo hannunta ya riƙo ya ce zo nan fifina. Kawai sai ta fuziye hannunta ta kama kuka. Tana cewa shikenan na san ka cuce ni ma yanzu a ji na sake haihuwa. Karfin jini ne da kai, wallahi ba zan yafe maka abin da kai min ba. Baki buɗe ke kallanta ta ce kuma gidanka zan bar maka, ba zan taɓa zama a nan ba, gidan Mimu zan koma. Sai kuwa ta miƙe a fusata tana kuka, ta ja jakarta da ta jariri ta fige mayafinta ta ɗauki makullin motarsa. Shi dai yana tsaye mamaki ya kashe shi, ya ce ko dai aljanu ne da ita. Aslam ta karɓo wajen masu aiki. Su dai masu aiki sun ga tana kuka ta fice da kayanta ta na jariri, ta hau mota ta bar gidan. Nabil ransa ya ɓaci ya ce tab wata sabuwa kenan. Ai kuwa kin yi da ɗan halak, ba zan je biko ba, kada Allah ya sa ki dawo. Gashin sa ya shiga shafawa yana huci. Ya ce gashi kuma yana masifar santa sai ka ce wanda aka yi wa asiri. Wato ni za ta raina hankali. Gashi na daina shan giya bare na kora. Ruwa ya ɗauko ya jijjilawa cikinsa ya ce za ki sani yarinya. Zama ya bakin gadon ya sake mikewa ya ce mata ba 'yan goyo ba ne, yarinyar nan fa ta raina ni. To ni haka zan zauna ni kaɗai a cikin gidan nan? Uwan me zan riƙa yi a gidan kenan? Ita kuwa gidan Mimi ta tafi ta fakin ta fice ta ɗauko jaririnta tana kuka ta shiga. Tana shiga ta ga wata budurwar yarinya kyakkyawa da ita. Rakuba a gefe ta haɗe rai kamar aiko mata da mutuwa. Ba ta da fara'a ko muskala zaratan. Kafin ma ta yi dariya aiki ne. Ita ce wacce akwai ɗauko daga gidan marayu shekarar ta 17. Mimi da Abba suka miƙe sai suna tambaya Hamida lafiya. Bata ce komai ba, tana ta faman share hawaye. Wai ba za ki yi magana ba ne, wani abu ne ya faru? Ya kyakkyawa ne, ni gaskiya garinmu zan koma. Abba ya ce menene ya miki? Ban fa daɗe da haihuwa ba, na sha wahala, gaskiya ni gida zan koma. Nan take su Mimi suka gane. Har Mimi ta buɗe baki za ta yi magana, akwai mata alama da ta shiru. Da kansa ya ce ke da kike da gata Hamida, ai ke yar gata ce, ki zaman ki karki koma. Zauna a nan. Da sauri ta kalli Abba, tunanin da zai ce a kira Nabil a mishi faɗa ta koma gidanta. Sai gashi ya ce ta zauna. Ita gaskiya ba zama ta zo yi ba, me za ta yi a nan babu Nabil a kusa. Wacce ta kalla ta ce sarkin fushi ce, ta magana ta ce ta magana babu wani alamar fara'a ko wasa. Ta ce mu muna layi muna jira, idan wata ta saki nata za mu damƙe. Kallon ta Hamida ce ta ce ke Ba fa ban fa saka baki da ke ba. Idan saurayi kike nema, na miki saurayi, akwai irin ki a family ɗin nan. Wallahi ko kallo idan kika yi wa lele na, sai na miki rashin mutunci. Sai na koma gidan mijina. Dariya Mimi ta yi, sun zaci Hamida wani mataki za ta ɗauka. Amma sai gashi ta bige da wannan shirman banza. Suna cikin haka sai ga Fauzan ya shigo gidan da akwatinsa, bautar ƙasa ya zo yi, shine zai zauna a gidan. Sarkin fushi ta zaci shine mijin Hanifa. A ranta ta ce ai dole a kira shi da yaya kyakkyawa. Tashi ce ta nufi wajen Fauzan ta tare gabansa kamar za ta shige jikinsa. Shi yanda ma ya ga ta taso ta kura mishi ido, sai ta bashi tsoro, gashi da idanuwa da fa gata da idanuwa tufarkalla, kuma babu digon fara a fuskarta. Wajen nan ta bawa Hamida haushi ta hakan, ta tashi ta koma gidan mijinta. Cikin fushi shi ma ya juyo ya kalle ta. Hamida ce ta kyalkyale da dariya, ta ce to ai ba Nabil ba ne wannan, Fauzan ne. Fauzan hannu ya sa ya hankali ta gefe ya kalla Abba ya ce kana kallon yarinyar nan ta wani kwalalo min ido, wallahi sai na fasa zaman gidan nan, daga ina ka kawo yarinyar nan? Abba ne ya ce da gidan marayu. Allah sarki, Mareniya ce, sunanta Jannat. Mimi ta ce mai hankali ce, wallahi tana da hankali. Domin kuwa ta fi Hamida hankali lokacin da muka ɗauko ta. Kai Mimi, dan Allah ni ma fa na yi hankali. Kin yi hankali kuwa, in ji Abba. Sama ya haura sai ga Nabil ya faɗo ɗakin. Lokacin sarkin fushi ta koma gefe ta rakufe saboda yanda Fauzan ya mata. Tana kallon Nabil kuwa sai ta ji ya cika ta da kwarjini. Wajen Hamida ya nufa ya ce ina kiɗin mota ta? Ta ce oho. Mimi ce ta tashi ita ma ta ba su, yana ganin ba kowa ya jawo hannunta, wai dole sai ya ƙwace kiɗin. Ita ma sarkin fushi tuni ta bar wajen ta shige ɗakinta, a jikinta na rawa. Bai ga kiɗin ba ya karɓe bebi ya ajiye shi gefe. Ya ce kin ga malama, wani irin rashin mutunci kike so ki bullo da shi ne? Daga dawowar ki gida jiya jiya kuma yau sai ki taho, so kike ki fara wannan tonan sililin naki ko? Ana ganin ki kamar kin yi hankali. Jawo ta yi ta zauna akan cinyar shi. Zaro ido ta yi ta ce dan Allah fa da yarinya a gidan nan kan wani ya fito ya gan mu. Ka tashi ka koma. Makullinsa ta ɗauko ta ce gashi, yana sani ya ce wannan ba makulli na ba ne. Domin shi dama ya zo ne don ya kunyata ta a gaban mutane inda ta taso ta koma gida. Sai gashi kuma babu kowa. Dan Allah ka daina mu haka, ka tashi. To taso mu shiga can ɗakin. In dai kina so wallahi abin da ne yi na fasa. Tashi suka yi suka shige ɗaki suka bar yaro. Sun fi minti 20 a cikin ɗakin sun bar yaro sun yana kuka. Sai can suka fito suka tarar da yaro a jikin Mimi tana cicciga shi. Tana fitowa ta ganta kunya ta kama ta, ta ce ba mu gan kullum ba ne, mun duba mu har ɗaki ba mu gani ba. Ta ɗauko jakarta ta yi waje, shi kuma yaron ya karɓa. Yana karɓa Mimi ta buga mai duka baya ta ce marasa kunya, ai sai ku kama hanya ku tafi. Tafiya suka yi suka bar gidan kamar ba su ba, tukunna Jannat ta fito. Fitowa ta yi, Fauzan shi ma ya sauko da sauri. Jannat ta kalle shi da sauri tare da ɗauke kanta. Ta ce gaskiya wancan ya fi kyau. Ni shi zan aura gaskiya, ko a ta biyu ne ya ɗauke ni ina so. Ta kalli Fauzan ta ce to wannan shi ma kyakkyawa ne, ko shi zan aura ne. Shi ma yana da kyau amma gaskiya wancan ya fi kyau. Kuma wannan ba shi da mutunci. A ranta ta sake cewa kai gara wannan, amma ban sani ba ko shi ma yana da mata. Bari na ji. Fauzan ne ya zauna cin abinci a dani. Ya ci gayu cikin ƙananan kaya. Jannat ta ƙarasa inda yake tare da durƙusawa har ƙasa a gaban shi ta sunkuyar da kai ƙasa. Ta ce dan Allah yana da tambaya. Babu fara'a ko ɗigo a kan fuskarsa. Ya waiwayo. Dama wata magana ne a cikin zuciyata kawai don babu damar da zaka ji ne. Amma zan je yi tambayar, please kana da mata kai ma? Baki Fauzan ya buɗe sufuna hannu ya kasa cin abincin. Ta ce kar ka yi fushi, tambaya ce. An ce matambayi baya ɓata, wani abu nake so na tantance. Shine na ce bari na tambaye ka. Kina da hankali kuwa? Fauzan ya tambaya. Eh, ina da hankali. To ina da mata, menene matsala? Ki faɗa mani, ya furta cike da ta kama da tsawa. Jannat ce ta sosa gashin ta, ita ma ta fara masifa kamar sa'anta. To menene hakan? Ai wannan ma rashin sanin ciwon kai ne. Kai da mata, shi ma da mata.
Dukan ku yara da ku ba ku tare kun yi mutum ɗaya kwakwara ba. Haka ake yi a rayuwa. Fauzan ne ya fusata ya miƙe zai mare ta, akwai ya fito ya daka mai tsawa yana kai kai tsaya lafiya, me taimaka da zaka zo ka ce zaka riƙe ta? Ni fa bana son iskanci. Dama duk cikin yaran nan kai ne mai bakar zuciya, baka da mutunci, da kai da lele da halin ku ɗaya. Yarinyar da take da kunya, yarinya mai hankali. Eh, abu yanzu wannan abin ce mai hankali? Wallahi ba ta da hankali, ka gaita asibitin ƙwaƙwalwa. Mimu ta ce sai da na faɗa ga masifar fushi, yarinya babu wani sakin fuska da take yi, haka kuma ba ta magana akan abin kirki ma ba ta magana, sai shashanci zaka ji ta yi magana. Ga bala'in kyau, wannan ba irin Hamida ba ce. Wara Hamida tana aiki, ga ta da ilimi. Abba ya ce kai ku daina haka, wallahi a gidan marayu na ɗauko ta. Mimu ta ce ai sai dai ka yi. Ta koma ɗaki tana cewa ya je ya kwaso mana wacce ba mu san asalinta ba, idan ma shegiya ce ba ta da iyaye, ko kuma cikin shegiya kai aka jefar da ita aka kai ta gidan marayu. Ba zan iya ba, kai ta wajen Alhaji Abbas baban Fauzan, shine sarkin ɗauko marayu ya rena. Idan sun girma ya musu aure, ya musu gida da komai. Kawai a kai ta can ta haɗu da ahalin Fauzan. Don maman Fauzan ba ta ƙaunar marasa asali. Nan gaba can zan kai ta ta ci ubanta a gidan. Ba zan iya ba, ni ban iya zalunci ba, balle in ce zan daga ɗaukan alhaki. Janna ji irin masifar Fauzan ta yanke a ranta Nabil za ta aura kawai, amma kuma ta ji an ce suna da yawa. Washe gari a falo ta shimfiɗa sallah ta sallah azhar, tana idarwa lokacin Fauzan yana kwance a falon. Ya ji ta sallame sallah, maimakon ya ji addu'a sai jin tafi tana rera kasidar manzon Allah. Fauzan ne ya jiyo a fusace jin wani sabon salo. Ta tsorata ganin jiyowarsa, amma ina, sai ta ci gaba da yin harkokinta. Tashi yayi ya biyo ta zai tattaka ta, sai saurin tashi suka ci karo da Abba. Abba ne ya faɗa ce wannan wace irin masifa ce Fauzan. Yarinyar na fa na gaya maka inda na ɗauko ta. Wannan Allah fa me haka wannan katuwar yarinya ta riga raina mutane hankali, amma ba za a ɗau mataki ba. To kaga ba fatin tana karama aka ɗauko ta a gidan marayu ba, da girmanta aka kai ta, kuma da iyayenta. Zan ba ku labarin ta nan gaba. Ko wata ba ta ba a gidan marayu. Kar ku zo ku ji kunya idan kuka ji labarin ta saboda wulakancin nan da kuka fara yi mata. Waya Fauzan ya kira Nabila ce matarka tana gida? Yace eh, to bari na zo nan. Wannan jarababbe yarinyar ta fa ya kawo da gidan marayu ta dame ni. Nabil ne ya ce a wata aka kawo kuma gidan, kai baka ganta ba da ka zo ɗaukan matarka? Allah mai iko ban kula da ita ba ma ni, domin matata kawai nake hangowa. Fauzan tashi ya tafi gidan Hamida. Tana ganin shi suka gaisa, ta ce yawa gari in kawai ce mata tare da ɗaukan Asalame ne mashi rawa. Cewa ta yi kar ka tsinke masa hanjin ciki, baka san wahala haihuwa ba kwata-kwata. Kwanan shi 12 a duniya, wannan wace irin rawa za a yi mishi? Ba ni ɗana gaskiya. Ta karɓe Asalam. Anta Hamida wannan san ɗan fa ai gaskiya ne. Me za ka ci? Allah ya kiyaye na ci girkin mai jego, cewar Fauzan. Ai daga lemo na kwali sai lemon da zan balle da kaina sai ruwa shi zan iya ci kawai. Murmushi ce ta ce na Jannat dama kana da labari haka. Shiru ya mata yana canja channel. Nabil ne ya fito ya zuba ya gizina ash kamar ango. Ya ce na tafi. Ta ce a gaida amarya Ammar kafin na je za ta ji insha Allah. Raka shi ta yafi bakin mota suna ta hira har ya tafi, tana ɗaga mashi hannu. Dawowa ta falo suka zauna suna hira jefi-jefi da Fauzan. Bayan ta kawo mishi lemon da ruwa da ya buƙata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama ne nake cewa ai saurare lafiya.